Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi da basira tare da imani, amin." Ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne zai aure mace, amma za ta tafi Saudiya aikin kuɗi, za ta kai shekara 3 ko fiye da haka, sai bayan ta tafi za a ɗaura auren. Tana Saudiya, sai shi mijin yana Najeriya. Ya halatta a ɗaura auren a haka?" To ai ba mu za a tambaya ba, waliyinta ya kamata ka je ka samu ka tambaya. Amma mu da ba mu da komai, in waliyin ya gayyace mu ɗaurin aure sai mu je. Kuma ai ko anan in ana ɗaura aure, matar ba zuwa masallaci take ba, ko tana zuwa? To ka je ka tambayi waliyinta, wannan shine kawai zai yanke maka hukunci, ba mu ba. Saboda duk matan duniya galibinsu da aka ɗaura auren su ba sa wurin. Amma dai kayi kama da kamar sakare sakare haka. Maganar gaskiya guda ɗaya ce malam, kayi kama da wanda bai san me yake yi ba haka. Matar da zaka aura a ce tana Saudiya tana neman kuɗi, kuma kai kana nan, ina ganin sakarcinka ya kai iyaka. Yanzu ba maganar halaccin auren ko ba halaccin sa muke ba, maganar sakarcinka kawai muke. Matar da zaka aura tana Saudiya tana neman kuɗi, kuma a ɗaura auren, kai kuma zaman me kake ana? Yanzu wannan walagigin kai zaka yarda da shi? Kai in an gaya ma ma za a yi sai ka yarda, saboda kawai kai ka kawo sakarci duniya. Da Allah ka yi haƙuri, ni ba ɓata maka nake ba, amma abin naka ne ina ganin kamar baka da kishi. Akwai rashin kishi a ciki ai. Kana ga wani ya kai auren ma matan, ya kai kayan ma matan ma tana nan wata 1, wata 2, bai yarda da wannan ba. Amma kai yanzu ta cilla uwar duniya, za mu tambaye ka yanzu, da muharrami za ta tafi? Da wa za ta zauna a can? Wa yake kula da ita? Wani irin aure za ka yi? Ko baka ji ba ne? A da Allah malam, akwai abubuwan da kai kanka ya kamata ka yi makanka faɗa, ba sai malami ya shigo ciki ba. Matar da aka ce kada ta tafiya kwana 3 in ba da muharrami ba, aikin hajji ma, aikin hajji fa, sahabi an saka shi cikin sojojin yaƙi da matarsa, matarsa ce, amma ta bi karafka taron jama'a za a tafi aikin hajji. Allah ya ce za ka tafi jihadi. Sai ya ce, "Ya Rasulallah, mata na yanzu tana kan hanyar Makka, za su tafi aikin hajji." Ya ce, "Mun sauke maka tafiya jihadin, bi bayan ta ku tafi tare." Amma kai saboda sakarci yanzu baka san ma a ina take ba, baka san a hannun wa take ba, saboda kawai za ku nemi kuɗi. Za ku nema, za ku sha wahala. Na san dai ba za ka ji daɗi ba, amma dai hakan ya kamata in gaya maka. Yawa, bai kamata ba ku rinka sakaci da irin wannan. Kuma har ma wai tambayar mu kake irin wai ya halatta a ɗaura auren, ka tambayi babanta da wanda zai aurar maka da ita. Shin zai aurar da ita ba ta nan? Kuma idan ta tafi yanzu, kai ne ka mata izinin ta nemi kuɗi a ƙarƙashin aurenka? In kai ne kai wannan, to ba a ɗaura ba, ba ka da iko a kanta yanzu. Ba a ɗaura ba balle ka ba da izini, domin ba matarka ba ce yanzu. Sai in an ɗaura ne take dawa matarka ko? To da izinin wa za ta tafi? Baban ta ba da izini ko kai? In kai ne dai baka da hurumin ba ta izini ta yi tafiya inda baka aure ta ba. In kuma babanta ne, to ba shi da Hurumin da zai bata izinin ta yi tafiyar wata 3 ko shekara 3 ba tare da muharrami ba, shi ma Allah bai halatta masa ba. To da wa za a yi? Mutane kawai suna mai da Allah kamar wani bitanan. Kawai shikenan sai ku ɗauki dokokin Allah kuma da su shiririta, ku ta yin abin da kuka ga dama kawai haka. Shi yasa wallahi za mu yi ta ganin abin da ba masu. Ko? Idan ta je Saudiya, watakila Saudiya ta mata daɗi, bayan shekara 3 ta aiko maka da takardar saki, ta ce ta sake ka. Muna ganin su ai. Duk wanda yake zuwa Makka ya sani ai. Ka taɓa su ka ji rasar kunya. Sun saba hawa dutse a guje. Sun saba naɗa kaya, ka ga mace ta niƙo kaya niki-niki tana gudu saboda askar. Duka ba abin da ba a yi. Duk masu kishi waɗanda suke da damuwa in sun ga irin wannan matan masu cewa me yasa ba za su koma ƙasarsu ba su je su zauna? Me yasa? Saboda wallahi malam in ka ga yadda ake farautar su, yadda ka san dabbobi haka ake farautar su. Duk wanda ya je Makka ya sani. Ko wannan shine matarka ne zaka bar ta a haka? Sannan bayan bata nan ga'iba, bata garin, bata ƙasar, a ɗaura mata aure. Kai sunanka ɗan jira. In ba ɗan jira ba me sunanka? Baka ma bata nan ba aka yi auren, yanzu kana jira ne. In ta ga dama ta rubuto maka takardar saki. Suna iya yi. Za a gansu barkate a garin Makka. Ni da yake Allah ya yi ni gani gani nan. Akwai shekarar da na je aikin Makka ba, sulhu ma ban san iya sulhun da na je ba a Jidda. Daga Makka suke zuwa su ɗauko ni in zo sulhu. Wata a'a mijinta yanzu shekara 2 bata san ma inda yake ba, yana Najeriya, ita ma tana can. Kuma Allah kaɗai ya san abin da ake aikatawa. Malam, in shawara ce kar ka yadda. In dai kana son kanka da mutunci, yanzu nan za ta falle, fallewa suke. Mun zo layin canjin kuɗi, labari ne yanzu zan bayar. Canjin kuɗi. Layin nan da ka sani na Ibrahim Khalil a cikin Makka. An koro su kowa da kayanta haka a guje. Za mu shiga canji ne, zan canja 'yar dala ta a bani riyal. Wani shi ma ya zo. To shi da yake bai san halinsu ba sai su fidda baka ya ce yanzu dan Allah ke yanzu ba za ki koma Najeriya ki je ki aure, bai fi miki wannan yawon banza da ake ta yi. Ai daga farko ashar ta fara ruga masa. Ta ce masa ba ku ne a Najeriya ba? Za ka gaya mu ba irin ku ne a Najeriya ba? Na ce karka tanka mata. Ka bari ta gama zage-zagen ta kawai karɓi canjin mu mu tafi. Dama kai baka san su ba, kai ne bana ka fara zuwa Makka, ni na san su. Saboda haka karɓi canjin ka mu tafi. Muka sulale. Allah muka zare jiki muka gudu. Ah, so malam ba su da kima, idanun ya bushe. Na san abubuwa malam. Akwai wata shekara, ku yi haƙuri tun da ba karatun zan yi ba, labari ne sai ne ta bayarwa in na ga dama, tun da dama ba alƙur'anin a gabana. Wata shekara, da sanin ku kun san na sha jagorantar alhazai zuwa ƙasar Makka, 2,000, 2,500 da wani abu alhazai haka. Jirgin mu a cike yake. Kawai sai aka zo da ana neman malam Dokoro. Na ce a Makka? Ana neman malam Dokoro a Makka. Ina. Aka ce gayi can, dama ina da wani ɗan zauren fatawa a gurin a masaukin. Ina da 'yan kujeru haka, duk mai tambaya zai tambaya. Ga su nan sun zo. Lafiya, lafiya, kaza, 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 kaza. Ita da wani. Wai ana neman alfarma jirgin da zai tafi na ƙarshe. In yi alfarma wa wannan matar a saka ta a cikin jirgi za ta dawo Najeriya.
Na ce to ni ba ni ne da jirgi ba, masu jirgi ne suke kawowa, ni kuma in saka alhazai akan layi. Kaga jirgi ba nawa bane. Na ce ban da yancin in ba da kujera ɗaya, seat ɗaya a cikin jirgi ban da ikon ba da shi. Sai kawai ta fashe da kuka. Hayya, hayya, hayya. To shikenan sai muka ce to yanzu ya za a yi? Ta yaya aka kika shigo? Yaya aka kika taho Makka? Saboda na san idan jirgin fasinja ka shigo, kana da ranar zuwa, kana da ranar komawa. Yaya aka yi kika zo? Ta ai wata mata ne ta biya mata jirgin suka taho, ta ba ta tiket, kuma yanzu tana wajenta tana mata aiki, to sun samu saɓani. Na ce to a ɗauko matar. Ya gaje ɗaukowa matar. Na je aka ɗauko ta, ita kuma ashe mijin nata direba ne wanda yake aiki a gidajen alhazai na Najeriya. Na ce a nemo shi. Kaje aka nemo shi, aka zo aka zauna. Abinda matar take gaya mun shine ita ta biya mata tiket ta shigo Makka. Ita ta kai ta inda za ta yi aiki, gidan wani Balarabe take aiki. Kaga ba a san abin da ake ba. Gidan wani Balarabe take aiki. Ni karan kaina yanzu ba za ta bar nan ba ta koma Najeriya sai kuɗin da na biya na jirgi da mota da wane ne da kuma abin da ni za ta biya ni. Sai ta tara wannan kuɗin ta biya ni, sannan za ta iya samun ‘yancin kanta, don yanzu kamar baiwa take. Na ce to kin ji, yanzu ke baiwa ce, kuma wannan sharaɗin bana nan aka yi shi. Ashe ma watakila da na ba da jirgi kin tafi, to da laifi ne kenan, tunda baki gama jingarki ba yanzu. Contract ɗinki bai cika ba. Wallahi malam, na ce to waye babanki? Ta gaya mu. Ta ce kina da numban sa a Najeriya? Ta ce tana da shi. Na ce ba number. Sai na kira baban kuma sai aka sa ya ɗauka. Na ce ka san wance? Ya ce eh. Na ce ya aka ka baro ta ta zo Makka? Ya ce cewa suka za su je neman kuɗi. Wannan shine mahallin da nake gaya ma. Za su je neman kuɗi. A nan Addis Ababa muna cikin jirgi na ga mata da yawa. Na ce to waɗannan yanzu suna da muharramansu ne koya? In muka shiga Addis Ababa shikenan, muna fitowa a jirgi sai wani yana cewa riyal, in riyal za ka yi to nan za ka yi, ga bus nan shiga Madina, eh, Dammam, eh, duk haka suke ta faɗa, kowanne ga bus ɗinsu. Ashe duk waɗannan matan da na gani ba Madina za su yi ba, ba 'yan umra ba ne, kawai 'yan aiki ne za su tafi neman kuɗi. Allah, duk sai suka shiga motar riyal, wasu Dammam, shikenan muka rabu da su. An tafi sai Allah. Shi yasa za ka je ka samu 'yan Najeriya sun zama wani irin abu. Kuma babbar matsalar mu a ƙasar shine in dai kai baki ne, ko daga Chadi kake, ko daga Nijar kake, ko daga Cameroon kake, ko daga ina ka fito, kawai ɗan Najeriya ne kai. Duk wannan make-maken mu za a makawa Najeriya. So in baka sani ba, ka sani. Duk labari ne ake cewa maka wai za a tafi neman kuɗi, za a je wa a gurin wa za su nemi kuɗin. Zuwa ake a ta sai da irin riguna, mene ake kiransu, gumama. Su ne rinka sai da takalmi a bakin hotel, a rinka sai da wane ne, shi ne kawai abin da ake ta. Su ma karan kansu masu hankalin cikinsu cewa suke in sun ganka yake suna ganin mu a midiya. Malam, ai mana addu'a Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Ce a dama ba addu'a ne kuka zo nan ba. Zan yi addu'a kuma Allah ya mai da ku. Saboda haka tunda kuka sa kanku shikenan. So abin da ake yi kenan malam. Kar ma ka fara in dai shawara kake nema. Kun daura aure kawai ta zauna a nan kai ta gwagwarmaya. Inda ko za ka yi ka ciyar da ita kai ta yi, amma za ta tafi neman kuɗi a ina. Na Malam Haruna.
Ba tambaya na shi ne, ba na shi da ke to na yi.